Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta kama wasu mutane uku da ake zargi da kashe wata mata da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Chiranchi da ke cikin birnin Kano. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ranar Lahadi. Kamen ya biyo bayan wani sumame da jami'an 'yan sandan suka gudanar bisa umarnin Sufeto Janar na 'Yan Sandan ƙasa. Sanarwar ta ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan wani aiki da aka gudanar da daddare a ranar Asabar 17 ga watan Janairu. 'Yan sandan sun ce bayan binciken farko da aka gudanar, wanda aka bayyana a matsayin jagoran ƙungiyar, wanda kuma ɗa ne ga matar da aka kashe, ya amsa laifinsa. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar na da hannu a wasu munanan hare-haren a jihar. Kayayyakin da aka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargi sun haɗa da tufafi jiƙe da jini da wayoyin hannu guda biyu na waɗanda aka kashe da adduna da kulake da wasu kuɗaɗe da sauran makaman da ake zargi an yi amfani da su a yayin harin. Rundunar 'yan sandan ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Rundunar 'yan sandan ta ce an ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, inda ta ƙara da cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kashe wata matar aure da 'ya'yanta a gidansu da sanyin safiyar Asabar a jihar Kano. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce, mummunan lamarin dai ya faru ne a lokacin da wasu da ba a tabbatar da ko su waye ba suka afkawa Fatima Abubakar mai shekara 35 da 'ya'yanta shida a gidansu da ke Ɗorayi Chiranchi da muggan makamai, inda suka ji musu mummunan raunuka. Sanarwar ta ƙara da cewa an kwashe waɗanda lamarin ya shafa kuma aka garzaya da su asibitin Murtala da ke jihar Kano, inda aka tabbatar da mutuwarsu. Yayin da take miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, rundunar 'yan sandan jihar ta bayar da tabbacin gudanar da cikakken bincike kan lamarin da niyyar zaƙulo waɗanda ke da hannu a ciki.